والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 6 ga watan Zulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 6 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Autar fi sharhi Muntaqal Akhbar, ko a Nailul Autar fi asrari Muntaka al-Akhbar na Sheikh malamin nan Ali al-Allama Ali As-Sabuni Ash-Shawkani As-San'ani. Duka ana cewa As-San'ani ko kuma Ash-Shawkani. Kamar dai da kuka sani, muna ƙarƙashin littafi wanda ke magana game da tsarki, wanda mun karanta wa wasu babubuka har muka zo ga wannan babi da muke karatu a kai. Muna babi wanda ke magana hukumul ma'i idza laqathu najasa. Ƙarƙashin wannan babi malam ya kawo muna hadisai guda uku, mashahuran hadisai a ɓangaren da ya shafi tsarki. Hadisi na farko shine hadisu bi'ir buda'a, hadisi na biyu hadisu alqullatain, sai hadisi na ƙarshe ƙarƙashin wannan babi shine hadisi na wanda ke magana la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Wannan shine muke bayani akai. Muka ji a Imam Shaukani ya kawo muna bayanai daban-daban. Idan aka ce summa yaghtasilu, akwai ma'anar da yake nufi. Idan aka ce summa yaghtasil, akwai ma'anar da wannan ke nufi. Idan aka ce summa yaghtasila, akwai har wa yau ma'anar da wannan duka wasulla na wannan kalma suke nufi. Mun yi bayani satin da ya gabata, yau kuma sai ƙarasa bayani game da ahkamul fiqhiyya, hukunce-hukuncen fiqh da suke ƙarƙashin wannan babi. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina ga inda za mu tashi da ke ban san littafan da suke wajen ku ba, shafuffuka, amma inda za mu tashi inda malai ce qala an-Nawawi. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi Abu Yahya an-Nawawi, Imam an-Nawawi wanda ya sharhin Muslim, sannan kuma shine mu'allifin littafin abin Riyadus Salihin da Al-Azkar, duka littafan shi ne. Ko shi Allah ya sanya ma littafan shi qabul, game da shi ma Ibn Hajar Al-Asqalani Allah ya sanya mashi, ya ma littafan shi karbuwa. Kuma dukkan su malamai ne na fiqhu, at the same time kuma malamai ne na hadisi, muhaddisul fuqaha haka ake ce musu, malaman fiqhu kuma malaman hadisi. Wannan yayi sharhin Muslim, yayin da wannan shi kuma yayi sharhin Bukhari, kuma kowane aya ne na ɓangaren shi. To Imam Nawawi ya Ya yi wannan bayani wanda zai zo a sharhin Muslim, wanda ya zo a juz'i na 3, shafi na 187 zuwa shafi na 188 da kuma har zuwa 189 a juz'i na 3 na sharhin Imamu Muslim. Yake cewa wa hadha nahyu fi ba'd al-miyah lit-tahrim. Nan bayani da ya zo na hadisi la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, wannan hani da aka yi, mala ya ce ga dangane da wasu ruwa nan da kun ga yayi jam'in ruwa dan yana nufin anwa'ul miyahi, mun gane ko, game da wasu nau'i na ruwa, to wannan hani littahrim dan ya zo littahrim don haramta suwa. Ma'ana nan da aka ce la yabulanna ahadukum, kenan haramun ne ga mutum ya yi fitsari a cikin ruwa, ya ce ga wani ruwa. Ma'ana tunda ya ce ga wani ruwa, ba dukkan ruwa ba kenan. Muna ji ko? Ehen. Ba dukkan ruwa ba kenan. Wa fi ba'dha, ga wasu ruwa kuma, lil karaha, makaruhi ne, waton ba haramun ba ne, ba haka dai aka so ba. Kun ga in haramun ne kenan, idan mutum ya yi fitsari a ruwa, wannan ruwan da ake nufi, to ya aikata haramun kuma zai iya samun zunubi. Amma makaruhi, mutum wanda yake karatu, mai karatu da Allah shi sassafta muna, wani ne ke karatu? Eh, ko mai sallah ne sai ya ji yadda kanshi, ai shi ake ce ma bayyanawa ko? Ka ji yadda kanka da wanda yake abin nan. Ta muna ji ko? Makaruhi ne. Don haka makaruhi a kamar da malaman fiqh suka cewa ƙarƙashin ahkamut taklifiyya, ma huwa abin nan makruh shine ma yusabu tarikuhu wala yu'aqabu fa'iluhu. Don haka in mutum yayi wannan ba haka aka so ba, amma dai in so samu ne in ya bari yafi, kuma ma yana iya samun lada. Malam ce fa in kana al-ma'u kathiran, idan ruwa ya kasance mai yawa, jariyan kuma yana gudana, lam yuhramul bawl, ba haramta ba fitsari ba fihi a cikin shi, walakin al-aula ijtinabu, sai dai abin da aka yafi shine mutum ya nisanci wannan, abin da yafi ya nisanci wannan. Don haka kenan nan da aka ce, kun ga ko ga mafhumul mukhalafa, idza balaga al-ma la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, to wannan meye mafhum a nan? Kenan hani yana ga ruwa kawai wanda bai gudanawa. In mun fahimci mafhumul mukhalafa, kenan alma'u alladhi yajri bai da wannan nahayi. Kun gane? Shine ma'ana ta fiqhu ta usul. To don haka shine mala ya ce walakin al-aula ijtinabu, wala shine mutum ya nisance shi. Wa in kana an ƙi a yi fitsari a ruwa wanda yake yana gudanawa ko shi, amma ba haramun ba ne, saboda kamar bayanin da muka yi ko a ilimi na zamani ya tabbatar da haka, ruwa in yana gudanawa ba da wai wannan process yake tafiya yana tsarkake kanshi, kuma irin ruwa mai gudanawa yana cuɗanya sashen shi da sashi, sai ya zama najasa ta zama kamar bata da ita, ta ruwan da yake da yawa ya yi neutralizing, haka ne injiniya ko? Ya yi neutralizing ɗin ruwan da yawa. Mun fahimci wannan. Wa in kana qalilan, idan ruwan kuma kaɗan ne, jariyan yana gudana, faqad qala jama'atun min ashabi Shafi'i, wasu daga cikin malamai a malaman Shafi'iyya sun ce ya karahu, an ƙi wannan. Mun gane ko? An ƙi me? An ƙi ruwa yana gudanawa amma kuma kaɗan ne. Kamar ruwan me kenan? Kamar irin ruwan idon ruwa. Kun ga ruwa ne kaɗan Amma yana gudu, ba irin ruwa ne na kogi ba, saboda idon ruwa za ka ga ruwa ne ‘yan kaɗan yake bulbula. To mutum ya samu irin wannan ruwan yana bulbula ya yi fitsari, makaruhi ne, duk da cewa zai tafi, saboda zai sa kyama, kuma kila wani zai zo kafin ruwan ya yi neutralizing, ya juye ya zama na dukkan shi mai tsarki, kila wani ya ɗibe shi baya da abin nan, bai zama mai tsarki ba. Malam ya ce wal mukhtaru, zaɓaɓɓen magana shine annahu yahrimu, yuhram, an haramta, ko kuma ya harimu, ya harimu yana haramta, li annahu yaqdiruhu wa yunajjisuhu, saboda yana ƙazantar da ruwan. Kamar nan ƙazanta ɗin ya kama da kalmar ta alƙazar, ko daga nan ne ba ta samu ƙazanta. Eh, ko ka duba kamar kila daga nan ne, dan larabci yana da alaƙa da Hausa sosai. Kun gane ko? Wa yunajjisuhu kuma yana najasantar da ruwan. Kun gani ko babu komi, kamar ɗazu muna karatun safe wani ke tambaya, wasu na da al'ada idan suka zo suka samu ruwa irin cikin ƙaton baho ko cikin drum, maimakon su samu abin ɗiba su ɗiba buta, kila ma ana zuwa da ita tole komi, kawai za su sa ta cika sai su abin nan. Kun ga duk da cewa wannan buta ɗin ba ta sa shi najisa ba, irin garin ku ko haka suke ba? Wala Abdurrahman, garin ku da can su haka suke yi, ba na Najeriya ba. Eh, amma da shi dai garin su wanda ba na Najeriya ba haka suke. Mun gane ko? To kun ga duk da ruwan bai zama najasa ba, amma akwai kyama. Kun gane ba duk abin da bai zama najasa ba yake abin nan, amma akwai kyama wanda wannan kyama za ta sa da shi ɗan uwanka mutum ya ji abin bai dace ba. Wala annan nahya yaqtadi at-tahrim inda al-muhaqqiqin wal aktharina min ahli al-usul. Wannan ita ce magana. An-nahyu lit-tahrim ƙa'ida ce usuliyya. Mun gane ko? Illa idza hunaka qarina tusrifuhu min al-wujubi ila ghairihi. Wannan ita ce ƙa'ida. Da an yi hani ga shari'a an ka ce kada ka yi kaza, to hanin nan abin da yake nihi haramun ne ka yi. Kamar da ka san mina ne al'amru lil wujub, in an ka umarce ka shi ma wajibi ne, sai in akwai karina wadda za ta sassafta wajibcin nan ta mai da shi mandubi ko mustahabi. To don haka nan da aka ce la yabulanna ahadukum fil ma'id da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi, nan hanin nan yana nuna idan ka yi kayi aikin haramun. Wannan haka ka'idar take wajen malam, dukkan ga hani ana nufin haramun ne, sai an samu wani kilu wanda zai canza shi daga haramun a sassafta shi. Kun gane ko? Wannan amma shine default, shine ka'ida, shine al-aslu. Muna ji ko? Wa hakaza idza kana kasiran, har wa yau idan ruwa yana da yawa rakidan wanda ya zama tsayayye, mun ya gaya mana can rakid yana ba da ma'anar tsayayye wanda bai gudanawa, yana ba da kuma ma'anar rakid gurɓatacce. Ya ce wannan duka wannan kalmar rakid tana ɗaukar ma'ana ko gurɓatacce ko kuma tsayayye. Au ƙalilan ko to daɗa ruwan yana da yawa ko kaɗan ne, in dai ya zama tsayayyen ruwa ne. Kun ga a nan wannan ma'ana ba gurɓatacce ake nufi, me ake nufi na rakid? Athabit allazi la yajri. Kun ga ma'ana ta biyu kenan. Kun gane ko? To idan ruwa bai da yawa, ya zama tsaye yake, komi yawan shi, in dai ruwa tsaye yake bai gudanawa, bai tafiya, to an hana mutum ya yi fitsari a ciki. Aƙalla she shine ya sanya ma ɗan adam ƙyama da ruwan nan. Yanzu ruwan abin nan swimming pool, wani swimming pool zai kai girman masallacin nan. Da wani zai zo ya yi fitsari a cikin wannan ruwan, wannan fitsarin bai ɓata ruwan, amma zai sa ƙyama ga wani wanda zai zo shi abin nan. Kun gane ko? Saboda ruwan dai da ya kai faɗin wannan masallacin, wanda ya kai ƙullatai ne ga dukkan itibarat na, sai dai wajen malaman wajen Hanafiya. Hanafiya abin da suka ce, ruwan da za a ce ya kai ƙullatai shine wanda in ka karkaɗa Wannan n ɗin, wancan n ba zai sani ba. Kun ga ne mai yawa. Ina ganin ruwan da zaka yi haka ƙila sai ruwan da ya kai girman wannan wurin, ko ba haka ba? Amma dai ruwan da yake masallacin nan, da wani zai karkaɗa shi, ƙarshen masallaci za a yi wannan. To almuhim dai, komi yawan ruwa, in dai as far as bai gudanawa, an hana mutum ya zo ya same shi ya fitsari. Sannan ruwa ko da yana gudanawa, in kaɗan ne, shi ma an hana mutum ya yi fitsari a ciki. Ruwan da babu hani shine wani kenan, tun yanzu mun ji wa'annan quyut ko, shine ruwa wanda yake gudanawa kuma yana da yawa. Shi kan in kai fitsari kamar irin ruwan kogi. Ta lizalika qala, saboda haka shi a nan ƙala nawaye kenan? Na Imamun Nawawi ne ko nawa? Na Imamu Shafi'i. Wa qala al ulama'u min ashabina, kun gani Imamu Shafi'i ke malamai sun faɗa daga cikin mutanen mu, ɗaliban mu ko kuma abokanin abin nan namu wanda muke da ra'ayi tare da su. Ashab nan idan aka ce ana nufin talamiz na Sheikh, ya ce sun ce wa gairuhum, da wasunsu. Kun gane ko? Yakrahu al-iktisal fil ma'i rakid qalilan kana aw kasira. An hana fitsa abin nan wanka a ruwa wanda yake tsaye, sawa'an wannan ruwan kaɗan ne ko mai yawa. Wa kaza yukrahu al-iktisal fil ayn al-jariya. Har wa yau an hana wanka a ruwa a abin nan idon ruwa, ijiyar ruwa wadda take gudana. Don kuga ijiyar ruwa ba ruwa ne wanda bai da yawa, yana tafiya yana bubbuga. Mala haka kuke ce mashi ko al'ayin ijiyar ruwa ko marmaro ko? Yes, still haka marmaro ko haka. Qala wa hadha kulluhu ala karahati at-tanzih la tahrim. Wannan idan ruwa na ruwan marmaro mutum ya fitsari, ya ce makaruhi ne, amma wani makaruhi nan hanin da an kai wani irin hani ne? Tanzih. Me aka ce ma na abin nan karahatu tanzih? Shine can da aka ce saboda yana sa kyama, saboda tsafta, saboda abin da bai dace ba, shine karahatu tanzih, ba dan haramun ba ne. Kun gane? Akwai abin da ba haramun ba ne, amma dai ana kyamar shi haka, ana abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, karahatu tanzih. Yanzu misali al'adar da ba taku ba, yanzu munan ga al'ada ba a cika ganin liman ba ya zo sallar juma'a ya sa coat, ya abin da ya sa ya zanzaro, ya sa, kun gane ko, ya hito, ba a saba haka ba. Amma a ƙasashen Turawa da wasu ƙasashe is normal, shine ma daidai. Kun gane ko? To kun ga wannan an ƙi wannan karaha ne tanzih, ba haka ake so ba. Kun gane ko? Ehen, to wa'anda ya kamata mutane shi ba duk wai abin da yake ba wai haramun ba ka yi shi abin nan. Kun gane? To karahatu ya ce la tahrim, ba haramun ba ne. Don haka nan mutum ya zo ya yi fitsari a marmaru, ruwan lalle zai yi neutralizing ɗin kanshi, zai zama mai tsarki saboda yana tafiya, ba haramun ba ne, amma makaruhi ne domin tsarkake ruwan, makaruhi ne, ba haka aka so ba, saboda alal aƙalla yana sa ƙyama. Intaha, wannan maganar Imamun Nawawi ta ƙare. Wa yunzar, to yanzu can ya ce muna al'aslu ga asali ga magana, yan kai magana ta shari'a shine yan an kai umarni yana nufin wajibi, yan an kai hani yana nufin me? Haramun. To sai an samu wata ƙarina. Me muka ce a ƙarina? Wani kilu wanda ke canza wannan tashin farko default magana da an yi magana, Allah ya yi umarni ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni magana, to wannan magana umarnin nan wajibi ne kai. In Allah ko annabin shi ya hana abu, a wannan umarnin tashin farko haramun ne, amma ana iya samun wani kilu, wani dalili wanda zai canza wannan wajibin Ya mai sai less wajibi, ya mai da shi mustahabbi ko mandubi. Ko kuma wancan hani da an kai ya canza mai, ya rage mashi kaifi daga haramun sai ya zamo mai makaruhi. To malam shine yake faɗa mana, yake son ya gaya mana nan da an ka ce a kada mutum ya yi wanka da abin nan, wani ruwa ake ni? Shine ya ce wa yunzar mal qarina sarifa lin nahyi an tahrim. Nan da an ka ce ruwa kaɗan ko ruwa abin nan, meye wani kilu ne ya juyar da wannan hanin daga haramun ya zamo karahatu tanzih? Mala ya ce wala farqa, dalili ko shine babu bambanci fi tahrimil bawl fil ma'i, ga haramta fitsari a ruwa, baina an yaqa al bawl fihi aw fi ina'in summa yusabbu ilayhi. Wannan babu bambanci. Kun gane? Ya gama waccan magana ta magana ƙarina. Ƙarina, kafin mu zo wannan bayani, ba lalle sai ta fito ba ƙarara ba. Wani lokaci hukunce-hukunce na shari'a, general ahkam na shari'a, su za su tattaru su ba da ƙarina a gano cewa lalle ba haka ake nufi ba. Wani lokaci, kun gane ko, ana iya samun ƙarina daga wani hadisi. Yanzu a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa idan mai kiran sallah yana kiran sallah ku bi shi, ku maimaita abin da yake faɗa. In ya ce hayya ala sala, ku ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, ku ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan ba umarni ba ne? Bi mun ka ce umarni, al-aslu al'amru lil wujubi ko? To yanzu wannan umarnin mun ɗauke shi wajibi. To amma an samu wasu daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ana kiran sallah wasun su ba su bin ladan, kamar Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar ya san wannan hadisin, an tabbatar da ya san wannan hadisi da wasu daga cikin sahabbai. Amma yanzu gashi ana kiran sallah, wata lalura ta sa bai bi ladan ba, yana abin nan, yana wata magana. To wannan sai ya nuna mana cewa wannan ƙarina, wannan ɗan kilon da muka samu na aikin sahabbai ya nuna cewa ba duka suke yi ba. To wannan ƙarina ita ta juyar da wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam daga zaman shi wajibi da duk yanzu in ana kiran sallah, ba don wannan da aka samu ba, da yanzu idan ladan na kiran sallah kai magana ka aikata haramun. Amma me ya sassafta wannan umarnin? An samu sahabbai wasu ana kiran sallah suna yin magana. Yanzu wannan kilu ɗin da aka samu na asar daga Abdullahi Ibn Umar, shin yana da alaƙa da wannan hadisi na cewa a ba wajibi ba ne? Bai ce ba wajibi ba ne. Kun gane? Amma da me aka gano? Da aiki na sahabbai aka gano cewa wannan ita ce ta sassafta wancan umarnin na cewa ku bi ladan. Yanzu mun gane ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, sunna ce, in kayi kana da lada, sannan in baka yi ba baka da zunubi. Kun gane ko? To nan shi yake magana. To shi kuma nan malam sai ya ci gaba cewa babu bambanci tsakanin mutum ya yi fitsari da kuma ƙila ya yi fitsari a cikin wata kwantena ya zo ya zuba. Kun gane? Saboda duka dai a je a dawo makasudin magana ake dubawa. Sai dai yanzu za ku ga wani abin ban mamaki. Khilafan lizahiriya. Saɓanin zahiriya. Zahiriya su gundarin nassi suke abin nan, su ba su son a yi nisa ga nassi. Saboda yawan tawili su a tunanin, kun san wani lokaci good intention na mutum shi ke sa wani lokaci ya je extreme sai ya kuskure. Zahiriya suna da good intention. Dawudu Zahiri da ɗaliban shi har aka zo ƙasa ƙasa aka zo ga Ibn Hazm az-Zahiri suna da good intention, saboda cikin fahimtar da suka yi yawan tawili a yi nisa ga nassi na Ƙur'ani ko hadisi a yi ta tawilance, wataran shi ke ba wasu dama waɗanda suke son su yi wata ɓanna cikin addini su yi ɓanna. Don haka Bari mu yi sticking a nassi, kada mu gusa ma nassi. Duk abin da zai kawo wani tawili a ɗan gusa ma nassi, babu ruwanmu da shi. To wannan ma'ana tana da kyau, amma Qur'ani kamar da Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay'in, babu wani abu da aka abin nan, amma akwai tawili, akwai ƙiyasi. Sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da annabi ya aike shi ya ce da me zaka hukunci? Wani sahabi ne ya ce da littafin Allah. In ya ce in baka gani ba, ya ce da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace in baka gani ba, ya ce zan yi ijtihadi, zan yi ƙoƙari. Ba ƙiyasi ba ne? Sahabban annabi ma sun yi ƙiyasi. Kai ga wani ma magana annabi kan shi ma don shi koyar da ɗaliban shi su ne sahabbai, ya koya musu yadda ake ƙiyasi. Wani ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam matar shi ta haifi ɗayan shi, da shi da matar shi duk farare ne, amma ga yaro baki. Ya ce kana da raƙuma? Ya ce eh. Ya ce wayan iri ne? Ya ce jajjaye. Ya ce gaba ɗaya cikin su? Ya ce akwai guda abin nan baki ne. Ya ce to me yasa an kai haka? Ya ce akhadhahu al-irqu, cikin kakannin shi, kun gane ko, abin nan ne akwai baki. Ya ce to ko gidanka. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mashi haka al'amari yake ba, Allah yana yin yadda ya so baki shi a haihi baki hwari ko hwari, bai ce mashi haka ba, bai ko ce kuma aya bata sauka ba. Amma da ni annabi ya mashi ƙiyasi. Kun gane? To don haka su zahiriya suna son a kada a yi nisa ga nassi, don saboda kada abin nan sai suka yi sticking, to sai abin su kuma sai yayi yawa. Kun gane ko malam? Malam kana karanta abin ga na ga ka aiko min da abin gan Ibn Hazm ne ko? Ta zahiriya. To sai suka je extreme, dama abin da ake so tsaka-tsakiya. Su duk abin da yake tawili ba su abin nan nashi. Don haka su cinna nasi cewa yayi la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri thumma yaktasilu fihi. Nassin hadisi bai ce cewa yayi dai kada mutum ya fitsari. Don haka babu inda nassi ya ce an hana kai fitsari gefe in ka zuba shi. To ai wannan illa ake dubawa. Kun gane ko? Wannan shine iyakar zahiranci zahiriya. Kun gane? Kuma wannan yana cikin abubuwan da ake cin gyaran 'yan zahiriya. Mala ya ce wannan yana cikin babban babban matsalar da aka ce abin nan. Ko da na karanta al-Muhalla na Ibn Hazm, zaka ga al-ajaib, amma wani abin mamaki fa, shi bayan Dawud Zahiri, Ibn Hazm al-Andalusi, Andalus, ina ne Andalus? In Spain, bature ne, yana da ƙoƙari, yana da kwanyar shi tana ja ƙwaran gaske, ƙwaran gaske. Kuma duk da cewa ya ɗan samu abin nan da malamai suke faɗa, mahi yawan malamin shi shine littafi, ya samu kusakurai, amma dai mazhabar zahiriya, ya akwai wata mazhaba wadda ta yi saura wadda ake itibari da ita wadda bata zama mundasira ba, ita ce zahiriya. Cikin mazhabobi na ahli sunna akwai mazhabar Laisi, mun gane ko? Akwai Imamu Tabari, shi ma yana da tashi mazhaba, amma mazhabar da har yanzu ana itibarin ta tana da littafai, in ana magana mazhaba ta biyar ta ahli sunna, to zahiriya ce. Kun gane ko jama'a? To don haka shi zahiriya suka ce haka, suka ce wattagawwutu kalbau, mala ya ce wattagawwutu kalbauli wa aqba, fitsari kamar bayan gari yake, balma bayan gari ya fi fitsari muni. Don haka mi nassin hadisi ya ce la yabulanna ahadukum, bai ce banda bayan gari ba ko? To don haka kai ya kamata, kamar da can muka yi bayani kwanan baya, da aka ce ma iyayenka kaka ce musu ko uffan, to in an hana ka cewa uffan, wa min babi aula kada ka zage su. To nan in ma an hana fitsari, wa min babi aula. To su kuma su zahiriya suka ce wa huwa khilaful ijma'. Shi wannan shi zahiriya, don haka nassi bai zo akan kashi ba. Akramakum Allah.
Yanzu na koma mu littafin, na ga lalle abin da ya ce kenan. Kun gane ko? Wa khilaful ijma', wannan sabanin ijma'i ne, qat'an ijma'i na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban in ka cire zahiriya, sun tafi akan cewa mutum ya fitsari waje, sawa'an ya yi shi yanzu ko ya sa shi ko kuma ya zo kusa ga inda ruwan zai kai, kamar irin kusa ga inda ruwan yake, mutum ya yi fitsari wanda yana iya gangarowa ya shiga, duka an haramta. Wa min babi ma aula kenan mutum ma ya yi bayan gari. To su zahiriya suka ce babu nassi akan wannan, mu tsaya akan nassi, kada mu yi nisa akan nassi. Malaci wa huwa aqbahu ma nuqila anhu fil jumud ala zahir. Wannan yana cikin mahimunin abin da an ka nakalto cikin maganganun abin da Dawudu Zahiri akan jumudi, rashin dynamic, akan sticking akan zahiri na mi na nasi. Kun gane? Amma ba ku san wani abu ba. Har wa yau malamai sun tabbatar da in buƙata wata rana ta koro shi, babu da zai siya kiyasi, duk da cewa ba zai kira shi kiyasi ba. Kun gane ko? Akwai wurare da yawa malamai da suka fitar da lallai yan zahiriya sun yi kiyasi ne, duk da cewa ba su kira shi kiyasi ba. Ai kiyasi jama'a shine source na nawa? Na huɗu. In kace Qur'ani, kace hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kace ijma'i, ai sai kiyasi, analogical deduction. Duk da cewa wasu na akhara shi na biyar, kamar abin nan a mazhabar Shafi'a ce ko mi, amma dai yana ciki. Ko Malikiya wani lokaci suna ɗaukar amal ahal Madina su ƙaddamar da shi akan kiyasi, amma dai yana cikin sources, wajen sources guda 13 na mi, na shari'a. Ga Qur'ani, ga hadisi, ga ijma'i, ga kiyasi, ga abin nan amal ahal Madina, ga shar'u man qablana, ga al-istihsan, ga
عمل
ga amal sahabi. Mun gane ko? Duka waɗannan suna cikin abubuwan da ake dubawa, sources. To mu tafi. Wa qad nasara qawl Dawud, wa qad nasara qawl Dawud Ibn Hazm fil Muhalla. Ibn Hazm az-Zahiri, wanda ya zo da daɗewa bayan shi Imam Dawud az-Zahiri, wanda ake consider shi ne mu'assis na mazhabin Zahiriya, ya ƙarfafa da wannan magana ta Dawud az-Zahiri. Wannan kuma in kana son ka koma mata, za ka koma a juz'i na farko na Muhalla, a shafi na 210 zuwa 211. Wa awrad al-fuqaha al-arba'a fi hadha al-jins alladhi ankarahu atba'uhum ala Dawud shay'an wasi'an. Wannan sai yasa duka wannan mazhabobin guda huɗu, da mazhabar abin Ahnaf, Hanafiya, da Malikiya, da Shafi'iyya, da Hanbaliya, dukkan su sun musanta ma mazhabar Zahiriya, bal ma sun yi rubutu ƙwarai da irin abin nan nuna munin wannan tunanin. Kun gane ko? Don haka kenan ittafaqa ulama, ittafaqa mazahibul fuqaha akan cewa hana fitsari da aka yi a cikin ruwa wanda ke gudana, wanda yake tsaye, har wayo an hana mutum ya yi najasar da ma ta fi fitsari, an hana mutum ya yi fitsarin inda zai iya komowa cikin ruwan. Kun gane ko? Don haka wani lokaci ba jumudi ake akan nassi ba. Don yanzu idan ana jumudi akan nassi, kun gane ko? Kamar da muka ce, wani zai ce, a to Allah ce kada a zagi, Allah bai ce kada a zagi iyaye ba. In ma ko da ke wannan Qur'ani akwai cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai jumudi akan nasi yana kawo matsala, ya kamata ya zama tsaka-tsakiya. Malaci wa alam, ka sani, annahu la budda, babu makawa, min ikhraj hadha alhadisi an zahiri, daga gusawa da wannan hadisi ga ainihin zahirin shi da kake gani, bi takhsisi aw taqyid, a keɓance shi ko kuma a ƙayyade shi, iyakance shi. Li'anna al-ittifaqa, Domin ittifaqin malamai duk waɗanda mazahibul arba'a waqi'un ala anna al-ma'a al-mustabhar al-kathir jiddan la tu'assiru fihi an-najasa. Kun gane ko? Yanzu da hadisin ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri. Kun gane ko? A ya ce to wannan hadisi za a khassase shi saboda sananne ne na cewa ruwa na rafi na kogi mai yawa najasa ba ta tasiri gare shi. Wa hamalatuhu shafi'iyya ala ma duna al-qullatayn li'annahum yaquluna inna qadara al-qullatayn fama fawqahuma la yanjisu illa bit-taghyir. Su kuma abin da malaman shafi'iyya suka khassashe wannan hadisi shine da hadisin qullatayn, ma'ana nan da ake cewa kada mutum ya yi fitsari ga ruwan da bai gudanawa shine idan ruwan nan bai kai ƙullataini ba. Kun gane? Amma in ya kai ƙullataini, yawan ƙullataini, ko da bai gudanawa ba a hana ba. Ila kun gane abin da yake nufi. Nan nassin hadisi ba zuwa yayi ba cewa kada mutum ya yi fitsari ga ruwa, an kafa magana haka nan generally ko? To malaman shafi'a suna ganin wannan general ɗin akwai takhsis ɗin shi, banda ruwan da bai kai ƙulla, ana nufin ruwan da bai kai ƙullataini ba, amma in ya kai ƙullataini babu hanya kai ciki. Shine yake son ya faɗa. Wakila hadisul qullataini amun fil anjasi fa yakhussu bi bawl al adami. Wasu kuma sun ce akan cewa hadisin qullataini general ne, ana khassace shi da bawl adami, don haka banda bawl adami. Wa radda bi anna al ma'na al muqtadi lin nahyi huwa adamu taqarrub ila Allah ta'ala bil mutanajjis. Don haka abin da dai ake nufi kada a kusanci ibada Allah da wani abu mai najasa. Wa hadha al ma'na yastawi fihi sa'ir an najasati wa la yattajihu takhsis al bawl al adami minha bin nisbati ila hadha al ma'na. Don haka nan da aka ce idza balagal ma'u qullatayn lam yahmil khabasa, nan da suka ce an khassase hadisul qullatayn, to da cewa nan abin da ake nufi da kuma hadisin da ya zo hadisin bi'ir buda'a innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, cewa nan an fitar da fitsari, shi kan fitsari yana najasar da wannan, amma ban da saura. Ma da ciya abin da dai ake nufi a taƙaice, kada mutum ya kusanci ibada Ubangiji da wata najasa, sawa'an fitsari ne ko kashi ne ko kowace irin najasa ko jinin haila ne ko ne. Don haka nan dai najasa ce generally, an kawo abin nan, an kawo fitsari ne kawai saboda shi ne ya fi sauƙi. Wannan shi ake ce ma a wajen usul, mun gane ko? Dan shi ne wasu malamai ba su tafi akan mafhumus sifa ba. Da aka ce mafhumus sifa shine a nan da aka ce bauli, abin da ake nufi generally, kun gane, najasa. Kada mutum ya najasantar da ruwa wanda bai gudanawa, sawa'an najasantar da ruwa ɗin na duk wani abu da yake mene najasa, fitsari ne, kashi ne, jini ne, kun gane ko, da duk wata najasa. To nan shin mafhumu sifa mu'tabar ko gairu mu'tabar? Gairu mu'tabar. Dai in kace mafhumu sifa nan su ne yan zahiriya suke, in kace sifa kawai ake nufi to kenan duk kawai fitsari za a tsaya ma. Kun gane? To amma in kace a'a ba baya da itibar, ba a considering din shi, it's not consider. Kun gane? Kamar yanzu misali, idan wani mutum zai zo, kun gane? Wani mutum zai zo, ko kuma tun mutumin da ya zo ya shigo masallacin nan a bashi kyautar 10,000. Nan mutum kace, nan da kace mutum, in mace ta shigo mutum ce, nan kace mutum, Azzihin zai je wajen me?
Namiji.
Namiji.
Ko babba.
Kuma babba. Kun gane ko? To shin wannan yana ana considering ɗin shi ko ni? Ma'ana kenan ina nufin nan me nake nufi? In mace ta zo kada a bata?
Yara ma haka.
In yara suka zo kada a basu? In ka ɗauki wancan mafhum, to in namiji ya zo, in mace ta zo, yanzu wani zai zo sai mata su zo sai ce ni dai mutu aka ce min. Amma shi yana yawa wanda ya bada wannan doka abin da ya ce cewa ya mutum. Kun gane? Mutumin nan shi yana nufin duk wanda ya shigo. Kun gane? To don haka ba ko yaushe idan aka faɗi siffan mutum ba take da tasiri. Wanda ya kawo mana misali inda an faɗi siffa amma kuma ba ta da ma'ana, ba a considering ɗinta. Gashi nan gashi nan cikin Qur'ani da yawa za ka gani abin nan, amma sai a ce ma gairu mu'tabar. Wannan siffa da an ka ambata an dai faɗe ta ne kawai saboda ni, saboda mahi yawa abin da aka saba a kai. Ku tuna mana kayan mu gama karatu. Mafhumul sifa da mafhumul adad. Kamar mafhumul adad mun sha bayanin shi nan, bari dan mu samu mu karasa karatu. Allah ya sa.
Umirtu an uqatila an-nas, yanzu misali an-nas. Kaga ba umumin nas ake magana ba wanda al-murad nas ai mutanen da ya zan ce mutanen da yayi wannan zamanin da shi kuma wani nau'i na nas ba am ba ne.
Eh, yes. Eh, amma ba ka ganin am ne? Eh. Ta.
Ba am ba ne na ba duka mutane ba ne.
Na hassase shi. Eh.
Saboda qatala ai qatala an-nas.
Eh.
Kuma al-murad
Allazina
alladhina qataluhu kuma alladhina waqafu
Yeah. Wanda zai iya shiga sosai. Ku tuna mana wanda ya zo cikin Alƙur'ani an faɗi magana ƙarara kamar irin wanda ya kawo, amma gaskiya ba a considering ɗinta. Kun gane ko jama'a ko? Insha Allah za mu kawo misali. Mu tafi. To, can da mala ya ce qauluhu ya summa yatawadda min fihi dalilun ala anna an-nahya la yahtassu bil ghusl bal al-wudu fi ma'anahu. Kun gani? Can da ya ce kada mutum ya yi fitsari kuma ya zo ya agalla da wannan ruwa. Yace ya zo ya yi wanka, ya ce agalla ta shiga. Walau lam yarid hadha lakana ma'luman listiwa'il wudu wal ghusl fi ma'ana al-muqtadi lin nahy kama taqaddama. Ko da wata ruwaya, kun san ruwayoyi biyu sun zo ko? Wata ruwaya ta zo la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im thumma yaktasilu fihi. Wata ruwaya ya zo thumma yatawadda'u fihi. Yace kai ko da ruwaya bata zo ba ta arwalla, zaka iya fahimta abin da ake nihi cewa kada ka yi tsarki ka ɓata ruwa ka zo ka yi wani aiki na ibada. Qawluhu thumma yaktasilu minhu, hadha al-lafzu sabitun aidan fil Bukhari. Yaktasilu minhu min tariqi Abi Zinad wal Bukhari wa Muslim min tariqin ukhra. Mun gane ko akhar, okay, ukhra thumma yaktasilu fihi. Qala Ibn Daqiq al-Eid, malamin nan babban malamin nan wanda ya lokaci da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa kullu wahidin min al-lafzaini yufidu hukuman bin nas wa hukuman bil istinbat. Ibn Daqiq al-Eid babba ne. Dukkan wannan nassoshi da suka zo jama'a. Kai karatun nan yana daɗi ga mai ganewa. Ina ɗan tausaya wanda ba su gane, amma yana da ma'ana. Nan da lafazi ya zo sun bayar tasilu fihi da sun bayar tasilu minhu, ya ce kowane lafazi da a ce kowane na hadisi bai zo da guda, kawai hadisi ya zo da shi, kowane su akwai hadisi biyu, yaktasilu minhu da yaktasilu fihi. To kowane kana wannan ya zo da nassi, wannan ya zo da istinbati. Me ake ce ma nassi? Kada mutum yayi abin nan, yayi fitsari a ruwan da yake tsaye, sannan yayi arwalla a cikin shi, yayi wanka a cikin shi. Kun ji wannan? Wannan shine nassi ko? To malam ce yanzu nassi ya zo ƙarara yayi wanka a cikin ruwan, ya shiga wanka. Sannan istinba'i, kai deduction na wannan hukunci, ko shi sun mai tasilu minhu, ko shi an hana ka tsohon ruwan ko da baka abin nan kai wanka a cikin shi. To dukkan ruwayoyi sun zo da tasilu minhu. Don haka wannan ruwaya ta farko da ta zo fihi, na farko akwai nassi Sannan akwai istinbadi na abin nan. Ita ma waccan wadda ta zo, ita ma tana da nassi kuma wal aks. Ko kun gane abin da yake nufi?
Kowace ta ƙunshi kowace.
Kowace ta ƙunshi kowace. Kai, wannan karatun ya zurfi amma yana da ma'ana. Ta Malam Abdulrahman, ƙara mana bayani. Eh, ban sani ba yau ban jin daɗin bayanin, ban sani ko amma da ni dai malam ƙara mana wannan bayani. Me yake nufi?
Kaga al-murad ya ce thumma yaghtasil, yanzu nassin wannan abin da ya nuni cewa ga ruwa tsayayyu, sannan kuma ga an yi fitsari ciki, to kada ka yi wanka cikin su. Kenan yanzu a ce swimming pool, kamar da malai ya ba da misali, ga swimming pool, to an hana ka ka shiga ka yi wanka ciki, kuma an hana ka ka ɗiba daga ruwan da sun riga sun zama contaminated ka yi wanka da su. An gane? Kaga wannan shi wancan hadisin da ya ce kakka shiga ciki ga wanka, still yana nuni cewa kada ka shiga ciki kuma kakka ɗiba. To wancan kuma sai ya ce thumma yaktasilu minhu. Abin da ya ce, abin da hadisi ya nuna, kada ka yi fitsari a cikin ruwa wanda yake bai gudana, sannan kuma ka ɗiba daga ciki ka yi wanka. An gane ko?
Kowace ruwaya.
Sannan kuma kenan yana nuni kenan tunda an ce ka ɗiba daga ciki, kenan still yana nuni cewa kakka shiga ciki kenan kuma kai me. Kun gane abun?
Ƙarin bayani a nan, Allah saka alheri. Ƙarin bayani a nan jama'a. In an ka ce matsala mai nassi da wadda bata da nassi. Yanzu matsala mai nassi, shan giya, giya tana da nassi ƙarara. Eh? Malam Umar, kana tare da mu yau ko da ban ga kayan musharaka ba. Eh, yanzu giya tana da nassi. Shine a abin da Allah ya haramta giya ko? Wace aya ce ta haramta giya? Innamal khamru wal maisir. Nassi gare ta ƙarara. Amma wiwi ba ta da nassi. Totolin bai da nassi. Kun gane? To ta yaya za mu haranta totolin da mi da wiwi? Istinbadi. Analogical deduction. Don haka idan aka zo bin nassi giya haramun ce. Bil istinbadi
Wiwi da Abin da zai bugar ƙwarai da gaske.
wiwi haramun ce. Eh, saboda illa aka duba.
Da ƙarina ɗin.
Allah ya ba da illa da abin nan. To don haka akwai wasu abubuwa waɗanda ba su da nassi amma sun shiga turumi. Kun gane ko? Turumi istinbadi. Sai ka ce dalilin da yasa aka hana giya saboda tana bugassuwa. Abinda illar da take a giya an same ta a wiwi, an same ta a totole. To don haka kullu muskirin haramun. Mun ji wannan? To shi ne yake son ya gaya maka. Ruwaya wadda ta zo cewa kada ɗayan ku ya fitsari a ruwan da bai gudanawa sannan ya je ya yi wanka cikin ruwan. To nan wannan ruwaya ba ta zo ya ɗoba ruwa ba, ba kada shi wanka ciki ba, a'a ya ɗibi ruwa waje ya yi wanka. Ba wannan nasi ba. To ga istinbaɗi da wanka ciki da ɗiba ciki duka ɗaya suke, saboda me illa ɗin?
Da ɗiba a
Ruwan ya ɓaci. To ita ma akwai wata ruwaya ita kuma ta ce ya yi wanka a waje. To ya ce dukkan waɗannan ruwayoyi wanka a waje yana da nassi kuma ana sa shi istinbaɗi ga hadisin da bai da nassi. Wanka a ciki yana da nassi sannan ana sa shi a istinbaɗi ga hadisin can da bai da nassi. Muna tare? Kun gane wannan magana da yake? Ta.
Jamil jiddan.
Na ba ku in ku karatu za ku gane wannan karatu yana da sauƙi kuma wai ba ku san wani abu. Wannan karatun in yayi taushi kafin mu gama wannan littafin duk sauran tafiya za ka gangara ce. Kai kan je ka san usulubin malami yadda yake bi duk inda aka je karatu duk guda ne fa duk inda aka je. A yanzu in ka fara gane basic na mathematics ba duk wahala ta kare ba. Eh, to duk wani further mathematics ake cewa ko duk sauƙi gare shi. To nan shine yake cewa kun gane wa zalika la'anna riwaya bi lafzi fihi tadullu ala man al-indimas bin nassi wa ala man at-tanawul bil istinbad wa riwayat bi lafzin minhu bi aksi zalika. Wa qad istadalla bi hadha al-hadith aidan ala najasati al-musta'mal.
Haka an yi amfani da wannan hadisi hujja ce akan nuna cewa aiki da ruwan da aka yi amfani da shi najasa ne, wanda najasa ta shiga, wa ala annahu tahir tahir maslub tuhuriyya, duk da cewa yana da tsarki amma an jaye mashi wannan tuhuriyya ta yin wata ibada a ciki. Mun gane ko? Kamar irin fitsari, abin nan, agulla ko wanka. Wa qad taqaddama al-kalam al-bahthain. Wannan bahasi na wannan duka yayi bahasi, babi babi ma yayi, ba bahasi ba kawai akan wannan ya gabata. Qala al-musannif, mai wannan littafi ya ce, wannan ne shine al-Majd ibn Taymiyya, kakan Ibn Taymiyya, ba shi Shaukani ba, ya ce rahimahullahu ta'ala, shi mashi rahama. Wa man zahaba ila khabar al-qullataini, wanda yake da ra'ayin khabar al-qullataini, idza balaga al-ma'u qullataini, amala hadha al-khabar ala ma dunahuma. Wannan hadisi na cewa idan mutum kada mutum ya yi fitsari ga ruwan da bai gudanawa, shine ruwan da bai kai kullataini ba, amma in ya kai kullataini, wannan yawan da ake magana ba a hana ba. Wa khabaru bi'r bida'a, shi kuma wanda ya tafi akan labar hadisin bi'r bida'a alama balagahuma jam'an bainal kulli, shi kuma ruwan da koda ya kai, kun gane ko, ya kai kullataini, saboda ayi reconciling tsakanin hadisul qullataini da hadisu bi'r bida'a. Wa qad taqaddama tahqiqu zalika, duka bayanin wannan ya gabata. Kun gane wannan hadisin? To yau muka kai ƙarshen wannan babin wanda yana da sarƙaƙiya, amma in ka iya shiga wannan sarƙaƙiya ka fita, abu ne mai sauƙi. Duka sauran babukan za su zo maka da laushi da taushi. Taƙaitacce taƙaitawa, mun yi magana ne akan hukumul ma'i idza laqathu najasa, hukuncin ruwa idan ya najasa ta haɗu da shi. Ƙarƙashin wannan hadisi ya kawo muna hadisai guda uku mashahurai wajen babi na tsarki. Hadisu bi'ir bida'a, wanda sananne ne a duniyar malamai. Hadisi na biyu shine hadisu qullataini, idza balagal ma'u qullataini, idan suka kai ƙulla biyu ba su zama najasa. Hadisi na uku shine na hana mutum ya yi fitsari a ruwan da bai guda, ruwan da yake tsaye bai gudanawa, sannan ya zo yi wanka. Mun je da malam tun tafiya ta luga, kai kafin ma luga, malam sai da ya bi wannan hadisi ɗaya bayan ɗaya ya tabbatar muna isnadin su da ingancin waɗannan hadisan kafin a shiga. Dan idan hadisi bai inganta babu ma fa'ida a mutum ya wahala kanshi akan magana akan shi. Dan bai inganta ba, kana gini ne akan inda babu ginshiki. To bayan ya tabbatar muna ingancin su, sannan ya zo a magana ta lugance, in an ce kaza me ake nufi. Bayan ya gama magana ta lugha, sai aka zo ga maganar nahau, garama. Mun ji ko a ƙarshe wannan magana da ya yi, summa yagtasil, summa yagtasilu, summa yagtasila, dukkan su ƙone yana da independent meaning. Sannan bayan ya gama wannan duk ɗaurayat, sannan malam ya zo ya gaya mana hukunce-hukunce da suke wannan. Abin da za mu iya fita a cikin wannan shine cewa ruwa in najasa ta haɗu da shi, idan wannan ruwan yana da yawa, sorry, idan ruwa bai da yawa, once najasa ta shiga, ruwan ya zama najasa. Mun ji hukunci na ɗaya? Idan najasa ta shiga a cikin ruwa, once da ta shiga, in ruwan nan bai da yawa, ruwan nan ya zama me? Magana ta biyu, idan najasa ta shiga ruwa wadda ba ta iya canza ruwan, yanzu ba canza abin nan ba, abubuwa uku za a ɗayan abubuwa uku za a duba, in ɗaya daga cikinsu ya canza, wani ijma'i ne na malamai, to ruwan nan ya zama bai da tsarki. Shine me?
لونه رائحة.
Ra'ihatuhu, ta'amuhu, launu. Don haka idan ruwa yana da yawa, yanzu wannan ruwan wanda ya cika masallacin nan na borehole, na swimming pool, yaro ya zo ya fitsari, Nan abin da za mu zo mu yi considering shine ka ɗobar wannan ka duba. Ka gani ga fuska ya canza, kana iya gane bambanci? A babu. Sai ka abin nan test ba kai ba ka you can abin nan ba ka iya bambanta. Wari babu. To shi kenan, ruwa ne mai tsarki. Mun ji bambancin ruwa mai yawa da wanda me. To mun ji wannan hukuncin guda biyu cikin abin da ina son ba da summary abin da muka yi ta a wannan babi da shi. Bayan haka, duk da cewa ruwa mai yawa da najasa ta shiga ba ta canza shi sai in ya can ɗaya daga cikin siffofi ya canza, amma duk da haka an hana ka samu ruwa kai me, kai fitsari ko kai wata najasa a ciki, saboda yana kawo kyama, ko da cewa abin nan ba haramun ba ne, ko da cewa ruwan bai ɓaci ba, kamar da muka kawo. Don haka kai wanda za ka ɗauko buta daga toilet ka tsumbula, ba ta ɓata ruwan ba, ruwan yana da tsarki, amma an hana ka na hayu tanzi, abin nan karahatu tanzihin. Abubuwa nawa kenan muka fitar da su har yau cikin wannan babu? Uku kenan ko? Sofa muka faɗa guda uku ko? Ta na huɗu.
Suna gudana.
Eh?
Gudana su da rashin gudana.
Eh, gudana ruwa da rashin gudana.
Da yawan su suna gudana.
Eh, ruwa idan yana gudana an hana, amma har wa yau ko da yana gudana, ‘yan ruwan nan bai da yawa, kamar ruwan marmari wanda bulbula yake, shi ma an hana ka. Kun gane ko? To sofa dai babban abin da zan iya cewa shine za mu abin ko akwai wanda zai san mana wata fa'ida cikin wannan babin? Malam Hassan, kana nan tun da aka fara babin, wace fa'ida za ka iya fita da ita wadda ba mu faɗe ta nan ba? Ta.
In muka bi ta zahiriya, malam, kaga an ce kar ɗayanku ya yi fitsari sannan kuma ya komo ya yi wanka ko ya alwala kamar da yadda. To idan ba shi ba ne, in wani ne, kaga minin in an bi ta zahiriya.
Kamar ya In ba shi ba ne?
Idan ɗayanku, mutum ɗaya kenan, alal misali Mr. A ya zo ya tafi abin shi, Mr. B ya zo yi, kaga shi ba shi ne ya yi ba. So dai an bi ta zahiriya.
A kamar ya ke?
Shi da nake son gane wannan.
Ni ban gane mazahiriyar ka ba.
A zahiri ai shi Mr. A ne ya yi fitsarin.
Eh. Eh? Tafi, tafi. To na gode, tafi.
Ku bar shi mana.
Eh? Okay. Eh, to ko shi za a iya na gane. Sosai, ai kamar karatun shekaran jiya ya ba da wannan kilu din. Na haka sosai in dai za a ce a bi zahiriya. To malam, eh, to sai magana da muka ce, duk da cewa lokaci ya tafi, inda za mu kawo mafhumin sifa. Mun gane ko? Ko abin nan na abin nan a mun gane ko? Akwai su, subhanallah, akwai wannan misalai a cikin abin nan hadisi, kun gane ko? Da yawa na irin wannan siffofi, sai dai baya iya zo man yanzu. Na so ko da muka gama karatu a ce misali ya zo, wadda a taƙaice, kun gane, ba dole idan aka faɗi ba, amma ana faɗa ne saboda abin da ga misali, alhamdulillah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin matan da aka haramta, wa raba'ikumul lati ko fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Matan da aka haramta muku da agolanku waɗanda suke a cikin gidajenku. Kun gane? Nan me ake nufi da agola? Ɗan matan mutum ko ɗan matan mutum da ta yi aure. To nan da Allah ce an haka cikin abin hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa, mun gane ko? An haranta muku iyayenku da ƴaƴanku da wa da wa, har aka kai ga agolanku wanda ƴaƴan matarku, ƴan matarka haram ne ka aure ta. Once ka aure mata, 'Yarta ta haramta gare ka. To Alƙur'ani sai ce wara ba abin nan fi hujurikum, wanda suke cikin gidajenku. Shin ma'ana tana nuhin yanzu agolarka wadda ba gidanka take zaune ba ya halatta ka aure ta? Nan amma shine kun ga sifa ko? Na an sifanta ta aka ce agola. Me sifar da aka, me adjective da aka bata? Eh? Wanda ya sifa aka bata? Wadda take zaune a gidanka. Kun ga akwai agola wadda ba ta zaune a gidanka. To nan sifan nan ana considering ɗinta? To don me aka kawo ta? Me ma'anar kawo ta? Saboda a galabiya mahi yawa idan ka ji agola to gidanka yake. Kun gane? Shi ne kawai, amma ba ana nufin wai agolar da ba ta gidanka yana halatta, amma an faɗi ne lil agalabiya saboda da an ce agola yana tunani zai je. Kun gane ko? To wannan shine ake cewa ba koyaushe idan an ka faɗi siffa ba is considered. Dai in ka ce duk inda siffa take ana considering ɗinta, wani lokaci ana faɗin siffa ne kawai. Kun gane ko? Saboda ga agalabiya a sauƙaƙa maka, a faɗa maka kwata-kwata ka ƙara ganewa. In ma baka san agola ba, to wannan da take cikin gidanka. Kun gane? To akwai shi cikin Alƙur'ani da yawa, cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan mafhum yana under mafhumul mukhalafa da mafhumul muwafaqa guda 10 ne. Akwai mafhumul adad. Mafhumul adad ko shi is not considered. Tunda Allah ya ce astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ka nemo musu gafara ko ka nemo musu, wallahi ya Rasulullah, ko so 70 ka nemo musu gafara Allah bai gafarta musu. To yanzu wannan adadi da annabi Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya nuna cewa ɗan annabi yayi 71 Allah zai karɓa? A'a, mafhumul adad ne kuma ba la atibara lahu. Dan annabi ma da kanshi ya faɗa a cikin hadisi ya ce wallahi da na san in ƙara Allah zai mi. Kun gane? To sai nuna maka, to don me anka kawo 70 kuma? Malam Abdulrahman?
لأن عدد 70 irin adadi ne mai yawa sai a tashi ɗaya.
A duniyar Larabawa in ya ce 70 ya gama. Kun gane? Yanzu da kuɗi suka abin nan, yanzu miliyan aka magana, amma kai ma ka san da dubu yawa gare ta, da mu a lokacin mu dubu ne. Baka ji ana cewa naira 1000 abin shan iska, ko zafi ba ta sha maka. A malam, ba mun je muka sha shayi babu ko madara ba one five ko haka ba? Eh, to kaga ko shayi ba ta ko zafi ba ta sha maka, amma ko da ce aka yi naira 1000 abin shan iska, da dubu yawa gare ta. To don haka 70 an faɗe su nan lil mubalaga, haka ake cewa, ko exaggeration. To yanzu kuma lokaci ya canza, exaggeration ba da 70 ba ne, miliyan. Wallahi da ka nema musu gafara ko sau miliyan Allah bai gafarta musu. Ba ana nufin in kai miliyan da ɗaya ba. To kun gane mafhumul adad ko? Mun ji mafhumul sifa ko? Mun ji mafhumul adad ko? Sai wani mafhum?
Akwai mafhumul mukhalafa.
Wanda mafhumul mukhalafa a 10 ɗin da suke mafhumul abin nan dama biyu ne men. Mafhum biyu ne. Mafhumul mukhalafa da mafhumul muwafaqa. Shine mafhumul muwafaqa shine dalilul khitab. To su shi kuma wanda mafhumul abin nan shine waɗancan guda 10. Mafhumul adad, mafhumul abin nan takhsis, mafhum duka ga su. Yanzu dai kun gane abin da ake nufi ko? To ba koyo shi ake amfani da su ba kuma su abin akwai inda suke abin nan. Kun gane ko jama'a ko? To Allah ya sa mu dace.
Wa antum akifuna fil masajid.
Fil masajid. To nan
mafhumul Sifa.
mu'tabar.
Sifar kaunikum fil masajid.
Na'am. Wannan shi ma yana ciki. Allah ya sa mu dace. Ina sai mu dakata a nan, mun ci lokaci ƙwarai ko. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.